Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga yadda al'amura suke a Gabas ta Tsakiya a ranar Laraba 17 ga watan Satumba. Za ku ji cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Rasha ta ƙaddamar da hare-haren sama ta hanyar harba jiragen yaƙi marasa matuƙi sama da 3,500 da kuma kusan makamai masu linzami 190 kan Ukraine tun farkon watan Satumba, yana kiran haka a ta'addancin iska. Sojojin Rasha sun kai babban hari a birnin da ke kudu maso gabashin Ukraine, inda aka kashe wani mutum mai shekara 41 aka jikkata aƙalla mutane 18, kuma aka haifar da gobara da dama, a cewar gwamnan yankin Ivan Fedorov. A yankin Mykolaiv na kudancin Ukraine, an kashe mutum ɗaya a birnin Kharkiv na arewa maso gabas, mutum biyu sun jikkata, yayin da sauran biranen Ukraine a tsakiyar kudanci da gabas suka fuskanci hare-haren jiragen sama marasa matuƙi fiye da 100 daga Rasha. Rahotanni sun tabbatar da cewa Ma'aikatar Tsaron Rasha ta ce jirage marasa matuƙi nata sun bugi tashar rarraba gas wanda ke bauta wa rundunar sojojin Ukraine a yankin Sumy na arewa maso gabashin Ukraine. Moscow ta bayyana wannan hari a matsayin tashar karɓar ajiya da rarraba gas da dakarun Ukraine da masu goyon bayansu a baya suke amfani da shi. Dakarun Ukraine sun ce sun kai hari a tashar tace mai ta Saratov a yankin Saratov na Rasha a daren jiya. An ji fashe-fashe tare da tashin gobara a wurin, inji rundunar sojoji a cikin wata sanarwa a shafin Telegram. Babu rahoton nan take kan rasa rayuka ko lalacewar gine-gine. Hukumar Ƙasa da Ƙasa ta Makamashi ta Nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tawagarta da ke tashar makamashi ta nukiliya da Rasha ke riƙe da ita a kudu maso gabashin Ukraine ta ruwaito cewa ana harbe-harbe a wani wuri mai nisan kusan kilomita 40 daga wurin adana man dizal na wajen tashar, an kuma ga hayaƙi baƙi yana tashi daga wurare uku a kusa. Duk da haka, babu rahoton rasa rayuka ko lalacewar wuri nan take. Kamfanin bututun mai na gwamnati na Rasha, Transneft, ya gargaɗi masu harkar mai cewa wataƙila za su rage yawan samarwa bayan hare-haren jiragen Ukraine a kan muhimman tashoshin fitar da mai tacewa, inji kamfanin dillancin labarai na Reuters, ya ambato wasu majiyoyi uku.